Wata sabuwa, a iya cewa jam'iyyar APC ba ta cikin waɗanda za su tsaya takara kamar yadda hukumar INEC ta gabatar a jihar Kano. Wato a zaɓen da za a gabatar na ƙananan hukumomi. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Tuni dai wato hukumar INEC ta jihar Kano ta tabbatar da cewa wato jam'iyyar PDP ko kuma jam'iyyar APC ba ta cikin waɗanda za su gabatar da tsayawa takara, wanda hakan kuma bai yi ma shugaban jam'iyya na jihar Kano, wato a jam'iyyar APC, daɗi ba. Wannan dai ya biyo bayan wato kalaman da shi shugaban jam'iyyar ya fitar, wanda tuni yake magana cewa wato Professor Sani Lawal, wanda aka fi sani da shine wato shugaban hukumar INEC na jihar Kano, wanda kuma shine zai gabatar da zaɓen ƙananan hukumomi da za a gabatar a jihar Kano, shine ya tabbatar da hakan, inda shugaban jam'iyya yake magana akan cewa wato Prof wato Sani Lawal da ya kamata ya janye kalamansa na cewa jam'iyyar APC ba ta cikin waɗanda za su tsaya takarar ƙananan hukumomi na zaɓen da za a gabatar a jihar Kano, inda abin bai yi masa daɗi ba. Shugaban dai jam'iyyar APC a jihar Kano shine wanda ya fara fitowa ya gabatar da irin waɗannan kalamai, wanda kuma ba a ji lokacin da jam'iyyar wato ko kuma ba a ji lokacin da hukumar INEC ta jihar Kano ta fitar da wannan zance ba. To amma sai ga shi shugaban jam'iyyar ya hito ya yi kakkausan murya ko kuma kakkausan lafazi akan wannan bayanai da yake zargin cewa wato shi shugaban hukumar INEC na jihar Kano ya fitar da ita, inda yake cewa babu gudu babu ja da baya, jam'iyyar APC dai tana ɗaya daga cikin waɗanda za su hito su yi zaɓen ƙananan hukumomi. Saboda haka magana a ce babu jam'iyyar APC, wannan shaci faɗi ne, abu ne ma wanda ba zai yiwu ba, kamar yadda shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano ya fitar. Yanzu dai wato ana ganin cewa wannan dai zaɓe da za a yi na ƙananan hukumomi a jihar Kano wato babban ƙalubale ne, musamman ma idan aka yi duba da yadda tsamin dangantaka ke ƙara ƙamari a tsakanin jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP, wanda a yanzu ma an tura jam'iyyar PDP a gefe, wanda wannan rikici ba ma da jam'iyyar PDP ake gabatar da shi ba, ana gabatar da wannan dai rikici ne a tsakanin jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP, waɗanda su ne suka fi magoya baya da rinjaye. Abin da jira a gani shine akan wannan kalamai da wato ita hukumar INEC ta hituwar. Har yanzu dai ba a ji babban bayani ko kuma babban makasudu ko dalilin da ya sa har aka ayyana cewa jam'iyyar APC ba za ta shiga wato zaɓen ƙananan hukumomi da za a gabatar a jihar Kano ba. Abin dai jira ko kuma abin dai sauraro a wannan lokacin, jira ake dai a ji dalili ko kuma bayanin da ita hukumar INEC ɗin za ta fitar. Tuni dai an sha ganin cewa jam'iyyar APC da NNPP ana samun dambarwa a tsakanin ɓangarorin biyu, shi yasa ake ganin cewa lallai abu ne wanda wato in aka tabbatar da wata jam'iyya ba za ta hito ba, musamman ma a tsakanin jam'iyyar NNPP da APC, abu ne wanda ake kallon ba lallai ba ne ya haifar da ɗa mai ido.